Babbar kotun ɗaukaka ƙarar dai a hukuncin da ta yanke ta soke hukuncin da kotun tarayya da ke zamanta a nan Kano ta yi dangane da zaɓen da ta ayyana tun a wancan lokaci da cewa hukumar zaɓen ta jihar Kano da ta shirya na shugabannin ƙananan hukumomi tun ran 26 ga watan Oktoban bara zaɓe ne kawai irin na je kana yi ka, yayin da kotun ɗaukaka ƙarar ke cewa wannan ko kaɗan ba shi da tushe ballantana makama. Kotun ɗaukaka ƙarar dai mai alƙalai uku a zamanta na juma'an nan ta bayyana cewa hatta hukuncin da babbar kotun tarayyar ta yi ba mata da hurumin sauraron wannan ƙara, domin kuwa al'amari ne da ya shafi jiha ita kaɗai. Mai shari'a Biyo Bele Abraham George Will ya bayyana cewa kotun da kaɗai take da hurumi da batun zaɓen shine babbar kotun jiha da ke nan Kanan. Haka zalika kotun ta kuma kori ɗaya neman da masu gabatar da ƙara wato jam'iyyar APC suka yi kan abin da suke nema da kotun ta soke zaɓen shugabannin ƙananan hukumomin da hukumar zaɓen ta jihar Kano ta yi. A don haka nema kotun ɗaukaka ƙarar ke cewa zaɓen shugabannin ƙananan hukumomin yana nan daram kamar yadda aka yi shi. Barista Haruna Isa Dederi da ke zaman kwamishinan shari'a na jihar Kano ya bayyana cewa wannan ma nasara ce.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala saboda tarin nasarori da yake ba mu a cikin al'amuranmu wajen sha'anin shugabancin jihar nan na yau da kullum. Kuma a yau muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya zamana kotun ɗaukaka ƙara wacce ake kira Court of Appeal da ta zauna a Abuja ta yanke hukunci game da shari'o'i na ɗaukaka ƙara da aka kai gabanta waɗanda suka shafi zaɓen ƙananan hukumomi da aka gudanar a ƙarshen shekarar da ta wuce. Kuma a hukunce-hukuncen da ita wannan kotu ta ɗaukaka ƙara ta yanke yau, ta tabbatar da inganci da sahihancin zaɓen da aka gudanar, ta kuma yadda da sahihanci wato na kasancewar su jami'an wannan hukuma tun daga kan shugabanta wato chairman zuwa kwamishinoninta a matsayinsu na halattattun waɗanda suka wato dace da shugabantar wannan hukuma da kuma halaccin abin da suka aiwatar na aikin gudanar da zaɓe a ƙarƙashin ita wannan hukuma ɗin. A ɗaukaka ƙarar da aka shigar kala-kala a gabanta, ta yi wannan hukunci a ɗaukaka ƙara mai lamba CA/A/KN/290/2024 da kuma ɗaukaka ƙara mai lamba CA/A/KN/291/2024. Ta kuma yanke hukunci akan ɗaukaka ƙara mai lamba CA/A/KN/20/2025. A dukkan waɗannan hukunce-hukunce, kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da cewa zaɓen da aka yi na ƙananan hukumomi a jihar nan, zaɓen da aka gudanar wato ƙarshen shekarar da ta wuce, sahihin zaɓe ne, karɓaɓɓe, tabbatacce, kuma shugabannin da aka zaɓa na ƙananan hukumomi tare da kansilolinsu a wannan zaɓe suna nan a matsayin halattattu, tabbatattun zaɓaɓɓun shugabanni, kuma za su ci gaba da gudanar da mulkin su har zuwa zangon da tsarin mulki ya ɗeba musu. Kuma ta yi nuni cewa ita kotun baya da ta yi waɗancan hukunce-hukunce waɗanda suka nemi haramta zaɓen, to kotu ce da ba ta ma da hurumin shiga irin wannan da'ira. Don haka wancan hukunci da ta yi da shiga wannan da'ira da ta yi wadda ba ta da ikon shiga, to abu ne da ya haramta, kuma aka yi tur Allah wadai da irin wannan mataki da waccan kotun ta ɗauka. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna kuma ƙara yabawa mai girma gwamnan jihar Kano a irin tsarin shugabancin da yake mana a jihar nan. Muna ƙara godiya ga shugabanmu jagora mai girma injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso saboda irin shugabancin misalin da yake gwadawa. Muna godiya kuma ga dukkan al'ummar jihar nan a dukkan su wato sahu-sahu saboda irin fahimtar da ake nuna wa wannan shugabanci na wannan lokaci ƙarƙashin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf da irin addu'o'i da ake yi wa wannan gwamnati yau da kullum. Muna godiya ƙwarai da gaske, muna kuma daɗa roƙon Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana nasara a duk inda muka sa gaba.
Muna kuma ƙara tunatar da waɗannan shugabanni waɗanda suke tabbatattun halattattun zaɓaɓɓu da cewa nauyin da ya hau kansu, muna taya su addu'a, muna kuma jan hankalinsu da su jajirce wajen ganin cewa sun sauke nauyin da Allah ya ɗora musu na jagorancin al'ummar da suke jagoranta. Allah ya taimake mu baki ɗaya, mun gode ƙwarai da gaske.
Sai dai daga bisani Ahmad S. Aruwa da ke zaman kakakin jam'iyyar ta APC a nan Kano ya bayyana cewa sun deji kuma za su nazarci al'amarin, nan gaba kaɗan za su faɗi matsayarsu.
Wal wannan shari'a da aka yi, ni na yi imani ita jam'iyyar APC za ta zauna za ta kalli hukuncin da kyau. Daga nan kuma jam'iyyar na tabbatar za ta fitar da matsayarta, wadda ko a nan gaba ta tafi kotun ɗaukaka ƙara ta tarai aminta, wato Supreme Court kenan, domin a yi fassara. Tunda wannan shari'a an taɓa yin ta a jihar Rivers, wadda kuma haka suka ce kotun tarayya ba ta da hurumi na ta yanke hukunci akan abin da ya shafi ƙananan hukumomi. Amma da suka tafi Supreme Court, ita Supreme Court ɗin ta ba su tabbacin cewa ita kotun tarayya tana da hurumin sauraron wannan ƙara, wadda kuma daga ƙarshe har ma an yi hukunci kuma wannan kotun ta kori dukkanin shugabannin ƙananan hukumomin na jihar Rivers. To kin ga wannan ba wani abun mamaki ba ne, ba wani sabon abu ba ne. Mu a wajen mu a jam'iyyar APC ba mu ma ɗauke shi a matsayin wai wani babban ƙalubale ba. Tunda ita shari'a saɓanin hankali ce, mai yiwuwa su a tunaninsu sun yi wannan. Kuma in kin lura da shari'ar, ai ba ca aka ce an shiga gundarin shari'ar jam'iyyar APC ba ta samu nasara ba, a'a. Abin da aka yi shine ca aka yi kotun ba ta da hurumi. To da haka tunda wata kotun ta taɓa yi kuma a wata jiha, jihar kuma ta tafi kotun koli na ƙarshe, kuma har an musu fassara da cewa wancan kotun tana da hurumi ne ta shari'an, kuma ta zo ta yi shari'an ta kori waɗannan shugabannin ƙananan hukumomin. To ai ma ba zai zama mana wani sabon abu ba, saboda duk shari'ar iri ɗaya ce. Magana ce akan ƙananan hukumomi, kuma kukan da muka yi da ƙarin da muka yi duniya ta ji cewa waɗanda suka gudanar, ita KANSIEC ɗin kanta ne ba ta da hurumin ta gabatar da wannan zaɓe, domin yawanci shugabannin da suke jagorantar ta dukkaninsu 'yan siyasa ne masu card carrying members. To ai ba wani sabon abu ba ne. Da haka za mu jira ita jam'iyya yanzu za ta kirawo a lauyoyinta da kuma legal advisor na jam'iyyar. Na yi imani zai yi kallo na tsanaki da yadda abin yake, sannan kuma ya ba wa jam'iyyar APC shawara. Daga nan kuma na tabbatar za a ɗauki hukuncin da ya kamata a nan gaba.
Lokacin da shi mai girma shugaba Bola Ahmed Tinubu ya karɓi mulki, ya cire wato tallafin wato man fetur na farko kenan, sannan kuma ya ce yadda ake sai da dala da kuma pound pound, wato kuɗaɗen kasan waje, ya maida su sun koma wato rukuni ɗaya. Wannan kuma wannan manyan abubuwa ne guda biyu waɗanda suka canza launin yadda tattalin arzikin Najeriya yake. Shugabanni na baya da suka zo suka wuce, kowa ya alwashin zai cire, amma dai Allah bai nufa ba. To shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya zo ya ga irin lamarin da ƙasar nan take ciki, sai ya ga cewa bai yiwuwa a ci gaba da tafiya kamar haka. A dole ne a cire wannan farashin mai, a canza shi ya dawo daidai da na kasuwa. Abin da ya sa ya la'akari da haka shine muna cikin wani irin kunci ne a wannan yanayi. Kusan kishi 97 na kuɗaɗen da ake samu a gwamnatin Najeriya duka suna koma wajen bin bashi ne. An shiga wani hali, ma'aikatu da dama an kasa biyan su albashi. A gwamnatin jihohi suna fama da yadda za a yi su biya ma'aikatansu albashi. To idan ba an cire wannan tallafi ba, gaskiya za a shiga cikin wani kunci wanda ya fi tsaro. Ba abu ba ne da ya faru a rana guda, kuma ba ma sa ran wai cikin kwana guda da an kyafta ido a ce wai gaba ɗaya harkan tsaro an riga an samu maslaha a kansa. Irin nasaran da aka samu wato ba ɗan kaɗan ba ne. Akwai waɗannan miyagun mutane da dama, manyan-manyan 'yan ta'addan nan da aka halaka su, wanda da sun hana mutane sakat gaba ɗaya, musamman a jihohin Borno, North East kenan, da Yobe, da kuma kika dawo nan North West, jihar Katsina, jihar Zamfara, jihar Sokoto da jihar Kebbi da jihar Niger a cikin North Central da wasu wuraren ma daban-daban. An ta samun irin waɗannan miyagun mutane suna shigowa, amma yanzu tsakanin da Allah an samu sauƙi fiye da da. Fiye da wa'annan 'yan ta'adda kusan 13,000 an halaka su.
Akwai mutanen da kuma su suka yi saranda, sun kai fiye da 120,000 da wani abu da suka yi saranda ma gwamnati, aka tattaro su, aka tara su a wuri guda. Ni ba cewa nike gaba ɗaya an riga an ga, shugaba Bola Ahmed Tinubu bai taba cewa an gama da harkan tsaro, an kammala shi gaba ɗaya ba. Babu inda muka yi wannan magana. Abin da ake cewa shine an samu nasara fiye ga da. Kuma kwanan nan mun ga alaman shi kanshi mai girma gwamnan jihar Borno ya zo ya ƙara kuka cewa fa an faga wa'annan miyagun mutane da aka kora sun sake dawowa. To ko kwanan nan ya zo ya yi mitin da shugabannin hukumomin tsaro, ya sake mitin da mai girma shugaban ƙasa, kuma ana nan ana haɗa kai tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi, domin wannan abun ba zai yiwu ba gaba ɗaya a kawar da shi sai an samu wannan haɗin kai tsakanin gwamnatocin jihohi da kuma gwamnatin tarayya.
Da karkara da birane babu inda baya bawa Abba suke ba, yayi gaskiya.
Shekara aka ce kwana, mai girma zababbe kuma tsayayyen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya cika shekaru 2 masu albarka kan kujerar gwamnan Kano. Hakan ta sa ilahirin ma'aikata manya da ƙanana na asusun kula da lafiya na jihar Kano, wato KHETFund, ƙarƙashin jagorancin babbar sakatariyar hukumar Dr. Fatima Usman Zaharaddin, shiga jerin masu taya murna bisa irin nasarori da gwamnatin ta samu a fannoni daban-daban a cikin waɗannan gwalagwalan shekaru. Hukumar KHETFund na godiya ga gwamna Abba tare da jinjina bisa goyon bayan da yake baiwa hukumar a kowane lokaci da yanayi da ta sa hukumar cimma da yawa daga cikin muradanta. A mulkin Abba, kuɗaɗen hukumar na shigowa akai-akai, an samu sukunin ba da tallafi ga makarantun kiwon lafiya daban-daban, musamman masu ɗaukar jarabawa wato professional examinations, da sukunin ba da tallafi don samar da kayayyaki a asibitoci kamar asibitin Nasarawa, Murtala, Urology, Gezawa, Yada Kunya, Jafar Clinic da dai sauransu. Kano State Health Trust Fund na fatan alheri a gare ka da kuma gwamnatinka tare da addu'ar 4 plus 4. Hukumar KHETFund kenan mai alwashin inganta harkokin kiwon lafiya a jihar Kano. Wannan sako ne daga KHETFund ƙarƙashin jagorancin Dr. Fatima Usman Zaharaddin.
Yanzu alhamdulillah Abba mun yaba da ayyukan da kake yi, kai rawar gani.
Ne a wajen mu jam'iyyar APC a ce an yi a shari'a kuma kotu ta ce wai babu hurumi. A wannan kotun ta ɗaukar ƙara ta ce ita kotun tarayya ba ta da hurumi. Wal wannan shari'a da aka yi, ni na yi imani ita jam'iyyar APC za ta zauna za ta kalli hukuncin da kyau. Daga nan kuma jam'iyyar na tabbatar za ta fitar da matsayarta wadda ko a nan gaba ta tafi kotun card carrying members. To ai ba wani sabon abu ba ne. Da haka za mu jira ita jam'iyya yanzu za ta kirawo lauyoyinta da kuma legal advisor na jam'iyyar. Na yi imani zai yi kallo na tsanaki da yadda abin yake, sannan kuma ya ba wa jam'iyyar APC shawara. Daga nan kuma na tabbatar za a ɗauki hukuncin da ya kamata a nan gaba.
Wallahi da mun ka taho in gaya maka da na sun haƙa bindigogin nan na juya motar nan shi na wuto wasu. Wallahi ina da wata bafulata na cikin mota ta tana direba kar kai gudu, kar kai gudu, da yake taimaka mata na yi da ita ma taimaka man za ta yi. Ai wallahi na ce ni hona ta. Wallahi da sun ka bi ni da mashina cikin geza cikin sabara, Allah ya sa ni ɓace da ni da fasinja. To sai aka kama wani guda ɗaya. Suna zuwa sai na ji ana tashi dan ubanka, na aza da ni ake cikin sabara da ki jiki na rawa na bari zan hitowa. Sai na ji an ce ya sunanka, sai na ji ya ce Mustapha. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jikina na kaf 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 kaf. Ka ce ya iya mashin, sai ya ce ya iya mashin. Sai an ka ce ina direba, ya ce direba ya yi nan. Gani kusa da shi, na rantse da Allah ni ko na ji kyawun nuna da ya tsari da koma ya faɗi dai gaba ɗaya sufa na kai sanyi nake ji gani nan dai. Amma nan zan bari ta. Yayi yayi ka daure ni can kuma sai na daura. Da daure sai na shiga mota ne mataki. Motar tana cikin rami. Ta tashi ta ki an wuta, ta tashi ta ki an wuta. Can dai a hankali na lalashe ta na hayo. To shi wanda ya tsaya jira na. Na ta da mota, wallahi da na daga mai hannu kaga har yau ba mu ƙara haɗuwa da shi ba.
Wanda a matsayin shi ya ce zai jira ka ne?
Shi zai jira ni ne in tayar.
To amma ya kai ka ɗaga mai hannu?
To ni da ɗaga hannun nan da na yi da ta hito da ni, ni ban ma san ya ta hita ba. Dan da rami da tungura gutsin da duk take yi da ni, hannuna da ya hito waje na ɗaga mai kenan. Da nan cikin man ba.
To su fasinjojin daga ina ka ɗauko su?
Daga Sokoto na ɗauko su.
Eh, kun biyo ta Isa ne halan?
Yawwa, hanyar nan ko ta Isa wadda ake ce mata Gunde.
Eh.
Ta nan muka biyo. Kaga jiya ma?
Eh.
Wallahi jiya ma sun halbe tankin wani.
A gaban ka?
Subhanallah, yanzu haka motar tana nan cikin tasha da ni an ka ɗauko tankin ta.
To shi nashi ta yaya ya faru?
Shi nashi jiyan da ya taho yana cikin tafiya suka tare shi, bai tsaya ba, shine suka yi halbi, halbin da suka yi sai dai tanki ya taba. Mai ne na zuba haka ya zo Shinkafi. Wallahi dai kan Allah ya sa yana da man da yawa wallahi.
To amma mu a waɗanda suke nesa nesa ana ta kurara, ana gida ana cewa an samu tsaro a jihar Zamfara, to kenan ba haka bane?
To, kasan shi tsaron daman yadda yake, mafi yawanci kusa da manya-manya wa'inda su ke jin sanyi ba zafi ba, to nan ne aka fi ba da tsaron. Amma mu waɗanda yanzu sai dai mu riƙe mahalheci muna hita, ai kaga mai tsaron mu sai dai wanda baya bacci ko?
To amma magana wai ɗaukan mutane a daji a ina har yanzu ana yi ba a bari ba ne?
Yanzu haka ma akwai wata wacce ba na manta mun yi zuwa taron siyasa da ita, muna fita. Wata baiwar Allah ce kuma da ta dawo daga wani, wallahi tana ma hannunsu yanzu haka. Sannan kuma an halbe mana direba daga Gusau zuwa Ƙaura zuwa Shinkafi. Nan aka halbe shi. Yanzu haka ni aboki yake garan saboda direba ne, kuma wa yake gare ni, kuma malami yake garan saboda malami ne, amma an halbe shi har lahira.
Yanzu a iya cewa dai yanzu kuna neman ɗauki kenan.
Mu ko muna son Allah ya kawo mana ɗauki, hanyoyin nan a kula mana da su da sauran garuruwa, tunda zaka ga cewa ana shigowa Galadi har yanzu ana ɗauka, amma ba zai kai yawan Shinkafi ba.
To yanzu a iya cewa kai ka daina tuƙin mota ko ka nan ka ci gaba da direbancin?
Eh to, ni kamar yadda dai ka sani har gobe har gata ina ganin gobe ma zan fito.
Koya.
Shi zaɓen da na bugai na gaya ma, ai motar ban tsaya ba. Slow ne kawai na yi. San idan har ya bugi miron mutum, glass yana iya watsewa haka.
Ne shi gilas ɗin.
Shi glass ɗin ba? To sai na ɗan rage tafiya kaɗan. Kana ji na?
Ina jin ka.
To rage tafiyan nan da na yi kaɗan. To shi ne ina bugun zaɓen. Na ɗan rage sai na ce wai ko in ɗauko shi irin da wasa ɗin nan. Ba tsayawan zan yi ba. A kawai in mai da gabana can na tafiya kawai. Ai wallahi sai na ga mutum shida nan gefen uku, nan gefen uku da bindiga. Sai ɗaya ki sa min hannu na in tsaya, in tsaya, ya riƙe bindiga da hannu ɗaya. Su kuma wayannan kowanne ya riƙe. Sai na ga to wa'inne zan hara, wa'inne zan bari. Da na hari wa'innan na duƙe. Sai na hari na dawo kuma na yi wa'innan sai harbi. Amma bai taɓa kowa ba cikin motata. Har mun ka tafi mun ka kai wani gari da ake ce ma Murno na akwai sojoji a wurin. To sojojin da suke wurin nan ina zuwa sai na tarar da su, sai ake ce min waye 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 direba, daga ina kake? Sai na ce mishi daga wuri kaza. Sai aka ce barayin da sun ka tare ka su nawa ne, sannan suna da mashina? Na ce masu su shida ne, amma ni ban ga mashinan su ba, ko sun ɓoye su ne ban sani ba. Sai aka ce to yanzu ina zan je? Na ce mashi Sokoto. Sai aka ce mu wuce. To da ya haɗu da motoci ina tare su suna juyowa, sai wayannan sojojin na ji suna yin waya. To motocin bayana su ne sun ka juya, har barayin ma sai da suka so su riƙa wani da ya diro ga mota kafin ta juya, yana ganin ta ƙi saurin juyawa ya diro ya tsere. To wayannan barayin ma da sun riƙa shi ya kuma haya motar nan dai an ka koma da shi. To ita ta gaya ma sojojin Isa, to barayi na sama hanyar nan, shine aka kira sojojin Marno na suma. Ko da nake zuwa sai sun ka tare ni, sun ka ce gashi gashi gashi. Na ce masu eh lallai barayin nan ni da na zo ratso su na yi, sun yi harbi sun yi harbi, amma dai ni ba su same ni ba. Kaji yadda muka yi da su. Suka ce man to wani asiri nake da shi kamar yadda ka ce ma. Sai na ce a'a, ni ba rajiguna. Sannan kowa ya kula da barayin. Na ce wallahi wayannan ba sojoji ba ne. To mu matsa kenan suna tare ni, ni kuma sai na canza giya.
Sai ta tara ana harbin, ana harbi. Amma wallahi bullet ɗin nan bai ma taɓa motar nan ba gaskiya.
To amma labarin da ake samu, kamar yanzu idan sun anshi mutum, sun ɗauki mutum, kamar ana suna ansan nawa?
Kai, to, abun dai ga yanan, wani miliyoya ne aka ansa, wani miliyoya 3, wani a cikin mota ta dai wancan. Wannan na farkon wanda nace maka na ma kasa zaune, na kasa tsaye, fitsari ma in zan yi sai dai in yi shi da tsaye, wanda aka ɗauka har yanzu muna nan tare da shi, kuma naira miliyan 1 aka anso shi.
To Allah ya ƙara tsarewa.